Previous administration to a crony, and a lot of equipment were stolen. This caused unnecessary hardship to the good people of Kano State, which forced them to access pediatric healthcare services elsewhere that is costly or unavailable. However, as part of our campaign promises to the good people of Kano State, we promised to recover, renovate, and provide state-of-the-art equipment and other needed infrastructure for the smooth operation of the facility. This is with a view to stem the tide of the abysmally high neonatal and infant morbidity and mortality in the state. Ladies and gentlemen, equally of importance is that our administration gave instruction for the immediate redeployment of personnel ranging from medical and other cadres to run the hospital efficiently and effectively. I believe the recovery of this hospital will reduce the burden of medical and surgical healthcare challenges bedeviling the good people of Kano State, especially our dear children who are vulnerable to all sorts of diseases. I therefore wish to seize this opportunity to call on all the healthcare workers across the state to show dedication and commitment to duty according to their professional ethics. And this administration will not tolerate any act of indiscipline, misconduct, or stealing of public property. At this juncture, I want to emphasize that our administration is committed to providing all the necessary support needed in the provision of quality healthcare system in the state, including free maternal child care services. Let me also seize this opportunity to thank and congratulate all those who, in one way or the other, help in resuscitating this historical children's hospital. In particular, let me appreciate the contributions of the Honorable Commissioner of Health, that of Works and Housing, and members of their staff, the Kano Emirate Council, the Ulamas, as well as the business community for their various donations. I am also grateful to the Emir of Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero, and members of his Emirate Council for finding time to visit the hospital, which was named after his grandmother, Mai Babban Daki of blessed memory. Finally, in the name of Allah, the Beneficent, the Merciful, I am hereby commissioning Hasiya Bayero Pediatric Hospital on this day, the 13th of August, 2023. Alhamdulillah, Alhamdulillah, God bless Kano State. Thank you all. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Jama'a, musamman manyan baƙi da suke wannan guri, Jami'an gwamnati da sarakunanmu da malamai da sauran mutane wanda suka haɗu a wannan guri, musamman 'yan ƙungiyoyi na tallafi wanda suka zo daga faɗin ƙasashe da kuma wannan ƙasa baki ɗaya, maza da mata, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam.
Babu shakka wannan rana ta kasance ɗaya daga cikin rana wacce nake jin farin ciki mai ƙarfi a rayuwata. Wannan rana ta kasance rana wacce cikin ikon Allah muka taru a wannan asibiti mai tarin kuma mai albarka, wanda wasu azzalumai marasa kishin al'umma, marasa tausayin yara, marasa tausayin mata iyayenmu suka wayi gari suka zo wannan asibiti yana cike da yara marasa lafiya da iyayensu mata wanda suka zo daga gurare daban-daban domin nema wa 'ya'yansu lafiya. Wannan asibiti da kuke gani a wancan lokaci yana samun marasa lafiya yara fiye da 3,000 a kowace rana. Kuma a wannan lokaci, kamar yadda mai martaba sarki ya bayani, tunda kusan sa'anni ne mu, mun san wannan asibiti, kuma mun san yadda mu ma muna ƙanana muke zuwa muna wuce shi, muna gani, muna alfahari da shi. Wannan azzalumai suka zo dare ɗaya suka tashi yara suna kan gadonsu babu lafiya, aka cire su, aka mai da su wani guri, wasu kuma aka ce su tafi inda za su tafi. Wannan rashin imani ya yi ya kai inda ya kai. Mata na kuka aka fitar da su daga wannan asibiti. Wannan asibiti da kuke gani, kuɗinsa in an yi kiyasi ya fi biliyan 6. Aka zo aka samu wani ɗan lele aka sayar masa da wannan asibiti a kan kuɗi naira miliyan 6. Mutum ɗaya kacal ya kwashe wa al'umma dukiyoyi, ya cutar da 'ya'ya, shi ma yana da 'ya'ya, amma aka fitar da su aka sayar da shi miliyan 6.
Ba ka shigo da shi.
Wani abu ya tayar mana da hankali. Tun muna kamfen muka yi alkawari in Allah ya ba mu dama da wannan asibitin za mu fara. Yau cikin ikon Allah, Allah ya ba mu dama, mun zo mun gyara asibitin, mun sa duk wasu na'urori da ya kamata a sa, mun sa gado, fitilan ma ba mu yadda da fitilan NEPA ba, saboda kada 'ya'yanmu da jikokinmu a ɗauke wuta su shiga wani hali. Mun saka wutar sola a wannan asibiti, awa 24 yara ba sa cikin duhu. Kuma mun kawo ma'aikata ƙwararru wanda suke likitoci da nurses da masu lura da dukkan harkoki na kiwon lafiya. Wannan asibiti mun kawo su suna nan. Mun yi ofisoshi, mun saka kayayyaki.
Kuma za mu ci gaba da zuba ido akan wannan asibiti domin mu tabbatar da cewa ma'aikatan da muka turo bisa amana sun riƙe mana amana wannan yara da muke lura da su. Muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ban mu da ranmu da lafiyarmu muka yi wannan abin da muka yi a yau. Kuna ji aka ce Hasiya Bayero Pediatric Hospital. Hasiya Bayero ita ce mahaifiyar marigayi Sarkin Kano, Allah ya ji kansa ya rahamshe shi, Alhaji Ado Bayero. Mu ala kulli halin ƙoƙari muke yi mu kare martabar masarauta, domin mun san darajarsu, mun san mutuncinsu, mun san kamalarsu. Wannan baiwar Allah, Allah ji kanta ya rahamshe ta, da za ta tashi yanzu, farin cikin da za ta yi akan wannan abu ba ƙarami ba ne. Saboda haka muna alfahari da abin da muka yi. Muna so mu yi amfani da wannan dama mu gode wa manya-manyan mutane, musamman 'yan ƙungiyoyi na duniya wanda suke bawa harkar lafiya muhimmanci da gudunmawa, suke bawa gwamnatin jihar Kano gudunmawa domin inganta rayuwar al'ummar wannan jiha. Suna nan, na faɗe su, dukkaninsu suna wannan guri, kuma na faɗe su a harshen Turanci. Muna gode wa malamanmu saboda irin huɗuba da faɗakar da al'umma da suke yi akan abubuwa da ya kamata al'ummar musulmi su lura da shi kuma su dinga yin sa, wanda zai taimake mu, ya taimaki addininmu. Muna gode wa masarautu, muna gode wa 'yan kasuwa waɗanda suke ba da gudunmawa. Sati 2 da ya wuce na samu labarin wasu 'yan kasuwa da suka kawo gudunmawa, suka ce sun ba wa wannan asibiti domin taimakon waɗannan yara, 'ya'yanmu da jikokinmu. Haka kuma na samu labari akwai waɗanda su ma suka siyo kayayyaki na share-share da lura da tsaftar wannan asibiti. Na so a ce an kawo waɗannan kaya nan kuma an gayyato waɗannan mutane domin mu gode musu kuma al'umma su gansu. Amma duk da haka na tabbata za su ji wannan godiya. Muna ƙara godiya gare su. Muna ƙara kira ga al'umma da kowa ya ci gaba da ba da gudunmawa. Kada a ce za a dogara kan gwamnati, ko za a dogara kan masarautu, ko za a dogara kan irin waɗannan ƙungiyoyi na duniya da suke ba mu gudunmawa. Dukkaninmu muna da nauyi da ya kamata mu sauke shi wajen taimakawa al'umma. Muna sane da irin wahalhalu wanda al'umma suke ciki a wannan yanayi, musamman yanayi da aka janye tallafi na man fetur. Wannan muna nan muna aiki ba dare ba rana. In Allah ya yarda, za mu yi matuƙar ƙoƙari domin mu samar da abinci ga al'umma gwargwadon abin da za mu iya. Muna nan muna ƙoƙari mu tabbatar mun samar da motoci da za su rage wa mutane wahalhalu, musamman yara da ake kaiwa makaranta. In Allah ya yarda, za mu farfado da wannan. Tuni mun yi nisa na yadda za mu dinga aje buses buses a kan tituna, yara za su dinga shiga Ana kai su makarantu, musamman 'ya'ya mata a wannan jiha tamu. Muna nan muna shiri mai ƙarfi, in Allah ya yarda kwanan nan za ku ji mu. Zaurawan da suke wannan guri, Zawarawa da suke cikin wannan jiha a ƙananan hukumomi 44, mun yi muku shiri kamar yadda muka yi alkawari lokacin da muke kamfen.
Allah ya ƙara lafiya.
Kwana-kwanan nan in Allah ya yarda za mu fara auren zawarawa a jihar Kano. Kuma kamar yadda muke alkawari, duk da cewa mun samu wannan jiha babu kuɗi, an kwashe kuɗaɗen al'umma, treasury zero, babu komai a cikin treasury. Haka an bar mana bashi na fiye da naira biliyan 300 a jihar Kano. Haka kun sani an kwashe muku fulotanku. Kun sani an taba muku makarantu kamar yadda aka taba wannan asibiti. Kun sani an taba muku makabartu, kuma kun sani an taba muku asibitoci. Muna nan muna ƙoƙari. Dukkan haƙƙi, kullum ina faɗa, da ya kasance haƙƙin al'umma a jihar Kano, babu burina illa in tabbatar da cewa na ƙwato wa jihar Kano haƙƙin da ya kamata. Muna nan muna shiri ga matasa waɗanda kuna ganin su a waje, inda duk muka yi suna bin mu cikin murna, cikin farin ciki, suna yi mana fatan alheri. Muna nan muna yi musu shiri ta yadda za mu tallafa musu ta hanyar sama musu sana'o'i da kuma tabbatar da cewa mun ba su jari yadda yake za su riƙe kansu, su taimaka wa iyayensu, wanda suke da iyalai ma su taimaka musu. Wannan shine dalili da ya sa manyan makarantu na koyon sana'o'i guda 26 waɗanda aka rufe su, ina mai alfaharin gaya muku dukkaninsu mun buɗe su a wannan jiha ta.
Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka.
Zuwa wata mai zuwa za mu ɗebi yara a fara karatu a wannan makarantu. Haka kuma mun yi nisa wajen gyara makarantu na firamare da sakandare. Kowace ƙaramar hukuma mun ba su wa'adi, shugabanni na CRC suna nan suna aiki. Sati mai zuwa za su kawo mana rahoto. Sati mai zuwa in Allah ya yarda za mu ba su kuɗi, kowace ƙaramar hukuma ta je ta gyara makarantu na firamare kafin ɗalibai su koma. Haka kuma za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa mun samar da abubuwan zama kamar bencina da sauran kayan aiki gwargwadon iyaka in Allah ya yarda. A wannan gaba nake ƙara godewa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya tara mu a wannan guri, kuma nake so in ƙara gaya muku cewa mun kammala wannan, yanzu kuma za mu shiga asibitin Murtala. Haka kuma na gano asibitin Yada Kunya, wanda yake shi ma yana buƙatar dubawa ta gaggawa, wanda shi ma tuni mun kai ma'aikata can suna yi. Yanda muka yi wa Hasiya Bayero Pediatric Hospital, in Allah ya yarda haka za mu yi wa asibitin Yada Kunya, haka za mu yi wa asibitin Murtala, domin al'umma su ci gaba da amfana da kiwon lafiya. Ina gode muku ƙwarai da gaske, muna yi muku fatan alkhairi, kuma muna kira ga iyayenmu sarakuna da malamai da cewa a ci gaba da yi wa wannan jiha da ƙasa tamu Addu'a. Allah ya ƙara ba mu lafiya. Allah ya ƙara ba mu ikon aiwatar da ayyuka na alheri domin ci gaban al'umma. Allah ya ƙara farfado da tattalin arziki na wannan jiha da wannan ƙasa tamu. Matasan nan da suke wannan guri, da suke wannan jiha, Allah ka ƙara ba mu ikon riƙe su, mu nuna musu halaccin da suka yi mana, mu ma 'ya'yan halal ne, mu ci gaba da riƙe su da yi musu abubuwa na alheri. Na gode, salamu alaikum warahmatullahi.
To, alhamdulillah, jawabi kenan daga mai girma gwamnan jihar Kano na kaddamar da wannan katafaren asibiti. Ya Excellency Sir, Alhaji Aliko Dangote yana ɗaya daga cikin mutanen da suke taimakawa harkar lafiya a jihar Kano ta ƙarƙashin Dangote Foundation. A wannan taron ina farin cikin sanar da kai cewa wakilin Alhaji Aliko Dangote, wato Alhaji Yusuf Yakasai, yana tare da mu, saboda haka ina farin cikin sanar da kai cewa yana wurin wannan taro. Da izinin mai girma gwamna, abubuwa guda biyu suka rage mana za mu yi addu'ar rufewa. Bayan mun yi addu'ar rufewa, za a tashi a tafi Najeriya. Daga baya sai kwamishinan lafiya ya zaga da kai domin kaddamar da wannan gini da za a sake buɗe shi a wannan rana ta yau. Da izinin mai girma gwamna, zan gayyaci Attorney General na jihar Kano, wato kwamishinan shari'a, Barista Haruna Isa Dogo, domin ya buɗe taro da addu'a. Thereafter, we will observe national anthem, then we proceed for the reopening of the hospital.
Shi ne riga ya kube sa.
Ya yi aikin da t-shirt a jiki.
Shi ma abin da ya kamata ya ce shi kenan.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يميت ويحيي لا يموت بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.
National anthem, please.